Gaba uban da ya hana ni zagin Nijar, duk uban da ya hana ni zagin 'yan Nijar, ko uban da ya ce 'yan Nijar ba tsinannu ba ne, sai na ci babban azumi. Ba ni kuke kira kare, ni kare ne, ni mahaukaci ne, ni bani da tarbiyya, ni ban san me nake yi ba, ni mahaukaci ne ko? Me ya faru? Yanzu wannan yarinyar ta ƙasar naku, wannan 'yar, wannan karuwan ballagaza tsinanniya tambaɗaɗɗiya wanda ba ta da albarka, wannan yarinya yanzu har da ita za a zage ni? Abin da wannan yarinya ta yi, ga audiyon ta da bidiyo, bari in sa muku ku ji. Haka har ɗan Nijar zai buɗi baki ni ya kira ni tsinanne? Ɗan Nijar yana da bakin da zai kira ni tambaɗaɗɗe? Ɗan Nijar yana da bakin da zai ce mun ni ɗan iska ne? Kai ni uban da ya hana ni nan gaba, uban da ya hana ni zagin Nijar, duk uban da ya hana ni zagin 'yan Nijar, ko uban da ya ce 'yan Nijar ba tsinannu ba ne, sai na ci babban azumi. Azumi ne yake hana ni wani abu. Wallahi azumi shi yake hana ni faɗa muku wannan abu. Me ya faru? Ina ɗaga muku ƙafa sosai saboda watan Ramadan. Amma ku yi wa Allah, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, kar ku fasa abin da kuke faɗa mun. Kar ku fasa abin da kuke faɗa mun, ku gani. Bayan azumi, bayan azumi ku gani. Wallahi sai na auna wa kowane shege daidai kuɗinsa. Wannan yanzu kuna da irin wayannan har za ku zage ni ku ce mun ba ni da tarbiyya? Allah ya tsine wa uwar wannan malamin. Wannan yarinya Allah, kai Allah ya tsine muku. Na faɗa. Kun ji? Na faɗa. Yanzu har me wannan abin zai ce, duk uban da ya ce ma ni kar na zagi Nijar, duk uban da ya ce kar na zagi ƙasar Nijar, na ɗauko wannan abin, na ɗauko. Azumi fa. Me faru? Ina ɗaga muku ƙafa ne fa saboda watan Ramadana. Zan auna wa kowa daidai kuɗinsa. Azumi yana dab da wucewa. Azumi yana dab da wucewa, wallahi. Azumi yana dab da wucewa, insha Allah. Haushi. Yanzu wannan, kuna da wannan za ku zage ni? Ni?
Ka gane ka wannan mai kama da gwaggon birin. Kai yadda ta ɓangaren comedy ma ka fito da ka yi samun followers da likers da ka yi ba da dariya. Amma ka ɓullo ta hanyar ga. Ku dai ku yi suna ko ta halin kaka. Yau da zan zamo jaki kamar ka. A postin huɗu sai na girgiza arewa. Amma burinmu shine a zauna lafiya. Amma dabbobi ire-iren ku ba sa taɓa fahimta. Hattara, cin kai kowa ya iya. Kowa yana da bakin magana da kake gani rayuwarka. Abin da kake tunani ka iya, to wani baban mamanka ne, wani ya haife ka, wani ya ji ka da kai. Ƙasa da sautinka. Hattara yaro.
Yanzu nake samun wani labari daga shafin Nijar Hausa 24. Kun gan shi nan? Gwamnatin Nijar ta ba da hutun aiki a ranar 18 ga watan Afrilu domin raya daren Lailatul Qadari a faɗin ƙasar baki ɗaya. Gaskiya wannan abu ya yi kyau kuma ya yi daidai da ƙasa wacce ta amsa sunanta ƙasar al'ummar musulmai. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya datar da mu a cikin wannan goman ƙarshe, kuma Ubangiji Allah ya sa mu ga wannan dare mai tarin albarka. Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu Nijar da Najeriya. Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu biyu su ci gaba da zama 'yan uwan juna, duk da dai akwai waɗanda suke tada fitintunu na son su ga an raba su. Ubangiji Allah ya amshi addu'o'inmu da muka yi. Ubangiji Allah ya amshi azuminmu da muka yi. Ubangiji Allah ya datar da mu ya kuma haɗa kawunanmu.
Ubangiji ka ban miji na gari, Allah ka dube ni, Allah ka ban miji na gari, Allah ni ka bani miji iri na wanda za mu yi rayuwar mu cikin kwanciyar hankali. Ya Ubangiji Allah ya sa kan na mutu ban ga ɗana ba, in riƙe shi a ce wannan ɗan Murja ne, in nemi addu'a. Allah ka ban miji na gari, ni ban ma nema da yawa ba, ni ko talaka ne ɗan uwana, in dai hankalin mu zai kwanta ba tashin hankali. Allah Ubangiji ka kawo mun wannan rana. Ya Ubangiji ka dubi wannan baiwar taka, na gaji, wannan ya ce kaza ka yin aure, wannan ya ce kaza.
Allah ka ga mun shigo goman ƙarshe yanzu, gobe shi kenan an gama. Ya Ubangiji Allah ka dube ni, Allah ka dube ni, Allah ba dan halina ba, Allah kuma ka shirye ni, Allah ka shirye ni, Allah ka shirye ga baki ɗaya al'umma Annabi Muhammadu. Allah ka dafa mana. Allah idan wani yanayi ne yasa wasu suke shiga cikin halin da suke, ya Ubangiji Allah ka kawo musu mafita, ka kawo mana mafita ya Ubangiji. Allah ka shirye mu, Allah ka bani miji na gari, Allah ka duba, Allah ka shiga.